Ka ji maudu'in da za mu tattauna, musamman a matsayinku na 'ya'ya ko kuma wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyun adawa na ƙasar nan. Mun ga an samu ƙalubale ko kuma ana ma kan samun ƙalubale da dama idan mun duba yanayin tafiyar ta farko da ta zo tun wato haɗakar ku a jam'iyyar ADC tsakanin ɓangaren NDC su Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso kenan, da kuma jam'iyyar ADC su Alhaji Atiku Abubakar da su Rotimi Amaechi da sauransu, wanda farko kuna tafiya tare kuma daga baya kuka zo kuka karkasu, wanda a yanzu bayan karkasuwan na kuma kuna ta fuskantar ƙalubale a siyasance. Da wannan muke cewa, shin kana ganin 'yan adawa suna iya tunkarar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe na shekara ta 2027 ɗin nan mai zuwa?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida mai albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ne, Malam Salisu, a yan adawa za su iya tunkarar gwamnati, a irin wannan gwamnati da ake kallonta a zalima, wadda ta kauce kan hanya, ko in ce maka gwamnati wadda take ta cuci ta kuma durƙusar da ƙarfin 'yan Najeriya. Allah ya jarabce mu a wannan shekara 3, mun ga abubuwa kala-kala, masifu kala-kala, yaudara kala-kala, cin amana kala-kala. Da ikon Allah, jam'iyyun adawa a Najeriya, ko in ce jam'iyyar adawa mafi girma ta jam'iyyar NDC wanda Peter Obi ke takarar shugaban ƙasa tare da Sanata Kwankwaso, muna da ƙarfin gwiwa da ikon Allah za mu ceto ƙasar nan kuma za mu yi nasara akan jam'iyyar APC. Na yadda cewa haɗuwar adawa guri ɗaya nasara ce a tsarin demokuraɗiyya, amma ba shi ne alamar cewa idan ba a haɗu ba ba za a kai labari ba. In dai 'yan Najeriya da na sani ne, na yi imani mutanen kirki ne mafi yawan mu, na yi imani 'yan Najeriya mafi yawan mu muna da son junanmu, muna kuma kallon gaskiya da adalci a matsayin shi ne ya kamata a sanya a gaba. To, wannan matakin da aka ɗauka, idan muka taru muka yi rijiya guda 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 ɗaya da kowa ke kallo, to bam guda ɗaya ne zai halaka mu, bam ɗaya ne zai halaka mu, target ɗaya ne zai ci mu. Amma cikin ikon Allah da muka gane cewa Tinubu ya gaza ciyar da Najeriya gaba, ya jefa al'ummar Najeriya cikin ƙaƙanika yi, to ba ma buƙatar sai ka tara jam'iyya mai ƙarfi guri ɗaya 100% sannan ka kai da Bola Ahmed Tinubu. In dai ka ɗan takara guda ɗaya a Najeriya, ko da ba sunansa a jam'iyyar NDC yake ba, ita ce jam'iyya mafi girma ta ɗaya, sai jam'iyya ta biyu ADC ko APM, in Allah da ko da PRP ko da SDP ko da APGA aka shiga zaɓe da Bola Tinubu, ina maka tabbas za ka ce mun yi wannan magana da kai a yau 3 ga watan 7 2026 cewa za ta yi galaba, za ta yi nasara akan President Bola Ahmed Tinubu. Babu komai a layinsu sai igiyar zato da aka ɗaure al'umma da ita, babu komai a layinsu sai tsoro na sharri da kowa ke tsoron cewa za a yi masa bita da kulli. Na ji daɗi da kawo misali na Nasir Ahmed El-Rufa'i da tsohon ministan shari'a Attorney General Abubakar Malami Cika. Amma dai ina so mu tafi kai tsaye cewa jam'iyyar adawa za ta iya ko ba za ta iya ba. Ansar shine ai mun ma iya, ai nasarar ma mun samu.
Duk da irin wannan ƙalubalen.
Mulkin kama karya da zalunci fa ta aka kirkiro ta. Ɗaya jam'iyyar nan a yau da muke waya da kai, muke magana da kai a gidan talabijin ɗin naku na PNB, Politics and Business, ba ta wata 7 ba. Yanzu haka ba ta yi wata 7 da a matsayin kyankyasar jam'iyyar ba. Amma ina maka imani da Allah, ina gaya maka kuma ina gaya wa 'yan Najeriya, idan ka aje akwatin zaɓe a yau, Peter Obi da za su kada Bola Ahmed Tinubu, ba sai mun je kamfen ba. Wato Tinubu ya cutar da 'yan Najeriya da ba sa buƙatar sai ka je a kafa irin taku ɗin nan kawai. Idan shugaban ƙasa aka yi interview da shi ya faɗa alƙawarin da zai wa 'yan Najeriya, na yi imani masa ƙuri'a da shugaban ƙasa. Ni ina ɗaukar wannan dama ina gaya wa al'ummar Najeriya cewa ita jam'iyyar APC 'yan hannun hagu muke ce mata a Kano, cewa waɗanda suka bi layin hannun hagu tashar kwaɗayi ce.
Take sauƙi in ka hau mota a tashar kwaɗayi, tana sauke kai a tashar wulakanci. So da haka duk ɗan APC idan ka gaira magana ci gaban Najeriya, to raina kai, dan bai ma san ci gaban ba. In ka daina magana a gyara Najeriya, raina kai. In ka daina magana matsalar tsaro, raina kai. In ka daina matsalar ilimi, raina kai. In ka daina matsalar harkar kiwon lafiya, raina kai. Ba su da ajanda ta alkhairi guda ɗaya ga 'yan Najeriya, ga al'ummar Najeriya. Duk in ka bincika APC daga ɗaya zuwa ɗarinta, daga A zuwa da dukkan ta sharri ne, dukkan ta zalunci ne, dukkan ta kama karya ne, dukkan ta cin amana ne. So da na yi imani mafi yawan 'yan Najeriya za su kaucewa jefa kansu cikin mummunan hatsari da ibtila'i da ya fada wa 'yan Najeriya. Idan kana waya da al'ummomin da suka taso daga karamar hukumar Katsina, irin Malumfashi haka, iyaka da karamar hukumar nan, yau Juma'a ɗin nan, magana da muke da kai yanzu haka ɗin nan, abin da ya shafi kan iyakan nan da ya tashi tsakanin wani gari ana ce masa Makauraci, ya je wasu garuruka, ana garuruka ne akan iyakar Kano da jihar Katsina, da wani gari ana ce masa Malamawa Kutama. Al'ummomi ne suke ta gurguzowa, maza da mata, yara da manya, suna ta ihu, suna ta kiran Allah, suna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'i, yara sun je, wasu sun je wasannin ƙwallon ƙafa, ana tara bindigu, ana kwashe mata da ƙananan yara da dattijai da tsofaffi. Gaba ɗaya al'umma ta ruɗe, hankalin kowa ya tashi. Irin wannan zaluncin da irin wannan cin amanar muke yukar nasa cewa Allah ka kalli al'ummar Najeriya, ka taimaka mana wajen karya wannan zaluncin da azzalumai a jam'iyyar APC da suka lalata ci gaba. Kai tunanin 'yan Najeriya mafi ya lalace. Addu'a muke ta yi, Allah kafin zaɓe, Allah ka dawo ma da 'yan Najeriya su dawo cikin hayyacinsu. Allah ka taimake mu 'yan Najeriya su dawo cikin hankalinsu, su dawo cikin basirarsu cewa irin waɗannan mutanen wanda da ya shiga cikin jam'iyyar APC bai kamata ma in ya mutu ka ce Allah ji kansa ba, domin yana ba da gudunmuwa wajen cutar 'yan Najeriya, yana ba da gudunmuwa wajen lalata zaman lafiya a Najeriya, yana ba da gudunmuwa wajen yadda jiya jiya na gani a jaridunku kuna wallafawa an ciwo bashin dala Amurka biliyan 1 da miliyan 200. Kuɗin Najeriya ana magana tiriliyan 2, tiriliyan 2 a jiya jiya ɗin nan. Tun da Bola Ahmed Tinubu ya hau bai yi aikin alkhairi na tiriliyan 1 ba, ya ciwo bashin tiriliyan 159. Wannan sunansa zalunci, wannan sunansa cin amanar ƙasa, wannan sunansa ha'inci, wannan sunansa kidnapping. Domin in ba 'yan kidnapping ba, babu wanda za su ɗauki tattalin arzikin Najeriya. Maimakon a ce ka ci abinci da safe, ka ci abinci da rana, ka ci abinci da daddare, a ce an bautar da kai, albashinka ba zai iya biyan transportation ɗinka zuwa gurin aiki ba. Ya ilahi, a duniya ina ake wannan zalunci? Malam Salisu.
Na'am.
Kana tare da ni?
Muna tare da kai.
Muna so 'yan Najeriya su gane cewa wannan yaƙin, wannan aikin ba na Peter Obi ba ne, wannan aikin ba na Rabiu Kwankwaso ba ne, wannan aikin ba na Atiku Abubakar ba ne, wannan aikin ba na Rotimi Amaechi ba ne, wannan aikin ba na 'yan adawa ba ne. In ka ɗauka cewa mu ne kawai mu 'yan siyasa kawai za mu je mu ceto maka ƙasan nan ka ji daɗi, ka inganta wutar lantarki da harkar tsaro da zaman lafiya, to ka yaudari kanka. Sai ka zo an haɗa hannu cewa mutumin da ke da sa hannu wajen wannan matsalar tsaron, to bai kam kuma dole da APC ya sa hannu. Duk wanda ya APC ya sa hannu ya goyi baya cewa wannan rashin tsaron ma ya kaɗan, ya kamata ya mamaye ko ina. Duk wanda zaɓi APC a yanzu, to ya goyi baya, ya ba da lasisin cewa maganar wutar lantarkin nan, to bai kamata ba a ce akwai wutar lantarki a Najeriya ba. In kana da kuɗi, ka sai panel na sola ka ɗora, ka samu wutar lantarki, ka samu wuta. In baka da kuɗi, ka zauna a rayuwar rai kwakwai mutu kwakwai. Domin duk rayuwar da ba ta da ingancin da zaka ci abinci ka sha ruwa, to na tabbata kana rayuwa ne a matsayin rai kwakwai mutu kwakwai. Wanda ba Bahaushe ba ne ya tambayi Hausa suka fassara masa cewa wace rayuwa ce rai kwakwai mutu kwakwai. To ita ce rayuwar da jam'iyyar APC ta tsoma 'yan Najeriya da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya a ciki, rai kwakwai mutu kwakwai. Saboda haka muna addu'a, muna roƙon Allah, waɗannan mutanen da suke ganin cewa sun fi mu wayau, sun fi mu hankali, sun fi mu tunani, Allah ka taimake mu haɗa hannu da 'yan kishin ƙasa, ba magana siyasa ba. In ka kalli wannan matsala a matsayin siyasa, to kana cikin matsalar, kana cikin mai bada gudunmawa wajen matsalar ka ta ƙare.
Saboda haka, in Allah ya yarda, ina ƙarfafa ma kowa gwiwa cewa jam'iyyar NDC tsoro ya sanya da sun ɗauka macijin da ke cikin da zai sare su ya kashe su yana cikin jam'iyyar ADC. Daga baya al'amuran alƙalma suke nuna cewa a'a, ai barazanar kau da APC a Najeriya shine na jam'iyyar NDC. Suka kai mu ƙarar da babu gaira. Tun da aka ba Najeriya ba a taɓa yin zalunci tun amana a judiciary. Tun da aka ba ƙasar nan shekara 60 bana da shida da samun yancin kan Najeriya, ba a taɓa alƙali ya ba da judgment ba fa, court order ba, judgment ba, final judgment, cewa INEC su ma jam'iyyar NDC rijista. Farko sun ce wai logon NDC mai yatsu biyu da ake cewa victory a turanci, da Hausa ake cewa nasara, wai yayi kama da logon APC.